Da suke shan giyan nan ba suna shan ta ba ne da sunan suna da 'yanci, ko ba haka ba? Za a ce 'yanci ne, kowa ya yi abin da yake so. Dama kalmar 'yancin sun kawo ne don mu lalace. So duk wanda bai iya amfani da 'yancin ba sai ya zama dabba kamar yadda suka faɗa. Ai mun karanta a baya, suka ce 'yancin ma in an baku, ma min ahadin yastati'u isti'mala isti'malan sadidan, ba wanda zai iya amfani da 'yancin ta hanyar da ta dace. Da za a ce a ba mutane 'yanci, ba 'yanci yake magana ba, a ba su 'yancin. Sai suka ce ko mun ba su, ba su iya amfani da 'yancin ta hanyar da ya dace, sai ta hanyar da zai cutar da su. Yanzu idan wani ya magana 'yanci sai ya wuce nan wurin da mota ya sa kiɗa kikikif kikikif kikikif, wani yana gidansa yana bacci, bai takura masa ba? Eh? Da daddare ka takura wa mutane ka kunna rediyo ka ƙure, baka takura ma wani ba? Jama'a muna ganewa? Dan kana da yanci sai kai abin da zaka cutar da wani. Ashe dole yanci ya zama yana da limitation, yana da iyaka, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Kar ka yi abin da zaka cutar da makwabcinka, kar ka yi abin da zaka cutar da dan uwanka, kar ka yi abin da zaka cutar da musulmi. Shi yasa annabi yake cewa menene ya ishi mutum sharri a ce abin nan, ya ce la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Saboda a nuna ma yancin da kake da shi kar ya kai ka ga cutar da makwabcinka. To yanzu sai suke cewa abin da ya kai Kirista suka zama 'yan giya, in ji Yahudawa, abin da ya mai da Kirista 'yan giya shine maganan freedom. Freedom wanda suka ce political freedom is an idea but not a fact. It's an idea, fikira ce mujarrada kawai. To sai suka ce wa in kana la yuntazaru laha min wara'il hurriyati manafi'a la hasra laha. To yanzu ga karatun za su ba mu. Sai suka ce fa hal nasmahu li anfusina wa abna'i jinsina bi mithli ma yaf'alun. Ya ku Yahudawa, zan tambaye ku, za mu ba kanmu dama da 'ya'yanmu na jini su lalace yadda Kirista suka lalace? Tambaya suke, fa hal nasmahu li anfusina, yanzu za mu sake ma zukatanmu akala mu zama lalatattu, mu zama 'yan giya, mu zama 'yan kulob, mu zama 'yan kaza. Za mu sake wa 'ya'yanmu akala su zama 'yan giya, su zama 'yan kulob irin Kirista? Bi mithli ma yaf'alun. Zai yiwu? Shi yasa na ba ku jarabawa, har yanzu ba wanda ya zo min da amsa. A ina ka taɓa ganin ana harkar banza ka ga Bayahudi a wurin? In ka san wurin ka zo ga mu. In dai Bayahude jinin Bayahude ne ba miss, inda za ka same shi wuri biyu ne zuwa uku, ko dai ibadarsa ta Yahudawa, ko inda yake kulla ma wasu sharri, ko inda yake ilimi don ci gabansa. Wuri uku kawai za ka ga Bayahude. Bayahude ba ya da minti 10 ta ɓatawa, sai dai in ya ɓata minti 10 ne wurin ƙoƙarin ɓata ƙwaƙwalwarka, amma ba ya ɓata ta ba a banza, in dai Bayahuda ne. Kuma ko ka gan shi a garinku yana yawo a banza, ba a banza yake yawo ba, waɗancan yake wa aiki, akwai abin da suka turo shi leƙo, kuma yana ne yana ɗauka. Ko ka ga wata yarsu da guntun wando tana yawo a daji, ta taɓa wannan ganye, ta duba, ta ɗau hoton, ta taɓa wancan, ba ganyen ya kawo ta ba, dan dai kar a ce me ya kawo ki, sai ta fake da ita yar binciken daji ce. Ko ba ku gane ba? Za ta fake cewa ita yar binciken daji ce, da haka ma ta je dajin Uganda, ta je dajin kaza, dajin Kamaru ma ta leƙa, yanzu ga ta a dajin Najeriya. Don haka gwamnati ta ba ta takarda a rubuce, an ba ta izini ta shiga daji. Ta ikon Allah, sai ta sa ɗan gajeren wando da ‘yar kyamara, kuna mata kallon biri, tana muku kallon ayaba. Allah ya sauwaƙe. Wallahi jama'a, wasu lokuta karatun ma yadda zan fito da shi a gani gagara ta yake. Wannan abin fa muna cikin shi ne, kuma ko muna so ko ba mu so sai mun shiga. Kamar yanzu musulmin Najeriya su ce ba ruwansu da siyasa. A wuyar da muke sha sai ta nunku. Kar ku gani wa'yancan mutanen mukan ɗan buɗe wuta, mu buɗe wuta saboda su ɗan motsa ne. Idan mutum ya kwaɓa sai mu gaya masa. Kuma ku gane ba, idan muka yi shiru ba zai motsa ba.
Shi yasa za ku ga muna ɗan aika musu da ɗan saƙo lokaci bayan lokaci, amma a haka nan inuwar suna da amfani gare mu. Yanzu ba ana ganin su ba, ba dai ga su a gurin ba, yanzu ganin su kawai da ake, duk da an wanke kwakwalwarsu ba ta da amfani ga addini. Kawai mutum ya zo ya zauna a ce wannan shine kaza, ya yi mana amfani. Akwai abin da ya faru da mu a ƙaramar hukumar mu can, aka taɓa ba musulmi saboda wani wanda ya takara musulmi da arne da arne, sai musulmi suka dafa ma ɗan wato arne mai sauƙi, sai ya tashi mana sakayya, sai ba mu SA. Ana ganewa? Sai ce mu kawo mutum ɗaya ba mu SA. Da aka tashi, ina ga shugaban ƙungiya aka kai, wani dai limami aka kai. Lokacin da za a kai shi, mu muna cikin wanda muka ce a'a, kada a kai liman. Aka ce me yasa? Na ce ku nemo mutumin da bai da mutunci, ɗan rigima ku kai shi, dan rigima za a yi can. Aka ce a kai liman. Da suka ga liman ne, sai aka ware mai ɗaki da ya zo zai tadda an yi shayi, abinci, waye, wata wata ya karɓi albashi. Ba a taɓa kiransa mitin ɗaya ba. To sallah za ai ba sallah za a bayar ba. Jama'a, ko kuna ganewa? Da suka to yanzu idan suka ɗauki wannan suka kai mitin ɗinsu, zai bari a sata? Ita kuma siyasa sai da sata. Ko ba ganewa? Zai zuba kuɗinsa a banza ne? Yadda ya zuba kuɗinsa sai ya mai da kuɗinsa. Ƙa'ida ce, tunda ku ba kun sani, wannan da yake kai yanzu shi ma sai ya mai da kuɗinsa. Yanzu wannan SA da aka bamu, in banda albashin da liman ya ɗan samu, ba amfanin da muka samu. Amma da an nemo wani mai iya ɗura ashar irinsu, an fahimta ai, yana zuwa gurin ranar farko da rana ta biyu ta uku, a gayi dan badawa ne ya zazzagiwa ne, sai su ce to wannan yana da amfani a zaɓen gaba, zai mana rana, zo nan mu zauna da kai. To ka ji abin da za a yi, kai ma an sa ta gana ka, a to ni kuma yanzu ya za a yi kaza, to kaza ne za a yi. To don Allah, da ka ɗau shugaban ƙungiya ka kai taron ƙungiya za a yi? Da ka ɗau liman ka kai huɗu ba za a yi? Eh, huɗu ba ce za a yi? Mi za a yi? Wallahi jama'a, in dai za shi yasa masu ustazai da an yi tambaya ustazu zai shiga siyasa, bari rufe mana da wannan. Ustazu, in za ka yi siyasa sai ka ɗan haƙura, ka ɗan yi compromise akan ustazancinka. Lokacin da na tsaya takara, wallahi har gidan karuwai ana shiga neman ƙuri'a. To ustazai ƙwara nawa ne? Ustazai ƙwara nawa ne? Wallahi azim, har gidan karuwai. Akwai inda aka je, in na faɗi sunan gidan gida da yawa an sani, gidan karuwai ne masu zaman kansu. Ana zuwa ne tsaye, aka ce ya wallahi azim. Ta ce nan wuri aka ce, na ce ai in an gama, na ce kaga in fa za ka yi abin da za ka yi, in ba ka yi ba ka yi. Mutane na suka yi gaba, aka sa na tsakiya, aka shigo, aka kawo mana benci da abubuwa, muka zauna. Wata da ta zauna kusa da ni, kawai ina matsawa tana matsowa, kuma kusa da ni ta zauna, ita ce shugabannin waɗannan. Jama'a, muna gane wannan? Ustazu, in za mu yi siyasan nan, ni abin da nake so da malamai a yi magana ɗaya, ko dai mu shiga da gaske ko mu fita. Amma mu ba mu shiga ba, ba mu fita ba, a haka muke yanzu. Shi yasa sai a yi zaɓe, Izala ta kawo ƙuri'u da yawa, a tashi ba abin da za a bamu. To in za mu yi mu yi, in ba mu yi mu bari. Wannan ita ce gaskiyar magana wanda ko ana so ko ba so sai an koma mata. Ni wannan takarar da na yi takarantar da ni abubuwa da yawa. Mitin ƙarfe 2n dare, mitin ƙarfe ban san iyaka ba. Kai baka yi kiyamar laili ba, ka zo ka yi mitin. Ban san iya mitin da ne tsakar dare ba. Yau a yi a nan, gobe a yi a can, kamar barayi. Da duk ban san wannan ba. Wani lokaci muna waya nan da malam Azamfari, yana magana kan siyasa. Na ce malam, ko kana nufin dangwale ce siyasa? Na ce a dangwale kake nufi. Mataki na 8 ne ko na 9 a siyasa. Dangwale bai cika yin tasiri ba, dan sai ma an yadda da kai a dangwala maka.
Shine na fara koro masa, ya ce eh to lalle wannan gefen ka shiga gabana. Ai akwai abin da malam dole sai ka in za ka yi kai. Da haka duk ustazun da yake son yin siyasa mu ya tuntuɓe mu, kuma mu tura mutanen mu a ko'ina. In ko ustazu baka da niyyar taimako, in an cuce ka kai wata Allah isa, saboda baka shiga ba, baka shiga ba. Kuma wannan siyasar da kuka gani daga 1999 zuwa yau shekara nawa? Eh? To ina gaya maka sai an kai mun mutu ba mu komi ba in dai muna gefe. Amma mu cusa kai ka gani. Idan ko ga dattijai a unguwanku sun zama 'yan siyasa, ku daina zagin su. Kuna dattijo ɗan PDP, ku daina zagin shi, garkuwa ne gare ku, taimakon ku yake ba ku sani ba. Ko da kun ga ya sai 'yan mota, kai ko bi kadar kaddi tuktasabul ma'ali, gwargwadon wahala gwargwadon samu. A dan ya sai 'yan mota da ɗan gida sai me? Ai wahala yake, sai da yake mitin tsakar dare kana wurin. Ha to dole ya dan samu 'yan mota mai dan gurgura. Kai kuwa dan ka ga wani dattijo na APC, ku daina zagin su, su ne nakun. Da aka tashi ya aka yi mana a Taraba, tsai da mu takara ma aka ƙi, ba haka ba? Jam'iyyar da kuke gani ta musulman ce aka ƙwace daga hannun musulman. Allah ya gyara zuciyarmu ya zauna da mu lafiya. Allah muke roƙo ba mafita akan halin da muka shiga. Wannan addini namu yadda Allah ke bashi kariya ba ƙarfin mu ba ne, muna roƙon Allah ya ci gaba da bashi kariya. Mu ma Allah ya tsare mu da tsarewarsa, kuma muna roƙon Allah ya fahimtar da mu abubuwan da suka faku ya kuma ba mu ikon gyarawa. Allah ya zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya. Daga ƙarshe ina ƙara tuna mana 'yan uwa abin da ya shafi fatun layya da shugabannin ƙungiya na ƙasa suka yi kira cewa a ba da fatun layya. Don Allah, don Allah, don Allah a dage a ba da fatun layyan nan kamar yadda aka saba. Ana ayyuka da dama, daga ciki akwai ginin jami'a da sauran ayyuka na musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa shugabannin albarka. Allah ta'ala ya taimake mu ɗora mu akan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.